Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 18. Ganin yadda Malik Taufik ɗin ya wani irin lumshe idanunsa, ya san ba komai ya tuna ba, illa rayuwarsa Ayush ɗin shi. Shi ma idanun shi ya lumshe yana tuna tashi rayuwar, wato Lamiya Vita, Lailan shi. A hankali ya shiga ware lumsassun idanunsa, jin ringtone ɗin da ya riga da ya san na Ayush nashi ne. Tar idanunsa ya sauka kan sikirin na wayar da ke ɗauke da haɗaɗɗen hotonsu, shi da ita Ayush Nur, kuma shi ne sunan da ya bayyana akan sikirin ɗin. Aƙalla sai da Malik Taufik ya ɗauki sama da mintuna 30 yana magana kafin ya datse kiran, yana sakin wani irin amintaccen murmushi. Kai tsaye ya miƙe daga zaunen da yake. Da wani irin kallon tuhuma Jalal ya bi Malik da shi, domin ya san ma'anar hakan. Cikin yanayin iriyar girman shakuwar da ke gare su, ya ce, "Please keep them in custody for a while here, since you said that you don't need to talk about it, as Ummi asks for grace. If you don't have to worry, let me go to my life, because I know that my life is my life." Wani irin shegen murmushin gefen baki ya saki, yana wuce Jalal ɗin. Yana ƙoƙarin juyawa idanunsa suka faɗa cikin na Fadila, wanda idanunta suka kaɗa suka yi jazur da su. Cikin sauri ya ja ɗakin yana barin harabar wurin tare da bama sojojin wurin umarni mai tsauri akan mutanen da suke tsare a wurin. Har ya kusa bakin motarsa, idanunsa suka sauka akan ƙofar ɗakin da Messi ke kulle. Dakatawa ya yi da niyyar nufar wurin motar nashi. Direct ɗakin da aka sanya Messi ya nufa, shi dariya ce ma kawai Messi yake bashi, domin ya tabbata baya da alhaki akan hakan ko kaɗan. Tsabar makircin uwarsa ne, yana tura ƙofar bayan ya sanya wasu nambobi, da wani azabar sauri Messi ya ja baya. Sosai ya kaɗu da ganin Jalal ɗin, wata iriyar kunyarsa mai girman gaske ce ta shige sa. Ƙasa ya da kansa, sai hawaye shar kamar an buɗe famfo. In a trembling voice ya ce, "Don Allah yaya, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe min. Wallahi sharrin shaiɗan ne da kuma sharrin mominmu ta." Shhh. Jalal ya katse shi ta hanyar ɗaura yatsarsa akan bakinsa. Ya yarda da Hussein sosai, amma kai tsaye ba zai nuna masa hakan ba ko don gudun gaba. Ganin har zuwa lokacin yana durƙushe ne a gabansa, ya sanya shi miƙar da shi. Rumtse idanunsa ya yi tare da ɗauke Messi da mari. Azabar gigitan zafin marin ne ya sanya Messi kifewa a jikin Jalal tare da fashewa da wani irin raunataccen kuka, wanda mata ne suka fi kowa iya shi. Sosai Jalal ya ji zafin marin da yawa Messi, amma dole ne ya hukunta shi, domin sai an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Haka ya raba jikinsa tare da na Hussein yana barin ɗakin baki ɗaya. Da wani irin suyar zuciya ya faɗa cikin motarsa, yana janta da wani irin mugun gudun bala'i. A sukwane soldiers nashi suka rufa mishi baya suma. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gida, duba da irin uban gudun da suka sharara. Sai da ya biya wurin umminsa da Hajja Mama kana ya zarce nasa ɓangaren. A hankali ya tura ƙofar tare da jingina da jikin ƙofar. Idanunsa ya lumshe jin wani daddaɗan ƙamshin da ya masa maraba. A kasalance ya jingina da jikin ƙofar, yana fesar da wani irin zazzafar numfashi. Tuni ya ji wani irin yanayi na musamman a tattare da shi, mai cike da tsananin son kasancewa da rayuwarsa. A hankali ta shiga takowa saɗaf saɗaf har zuwa inda yake tsaye, tamkar an dasa shi. Wani irin faɗawa jikinsa ta yi, ta sanya hannuwanta tana zaga waist nashi da su. A bazata abin ya zo masa, domin san bai yi tsammanin tana falon ba. Jinta cikin jikinsa ya sanya shi ƙara matse ta tare da kwantar da kansa saman wuyanta. Hannunta ɗaya ta sanya tana ƙara zagaye shi sosai. Kai ɗayan hannun ta yi kan sajen shi, ta ɗan jawo kan shi gently tana kallon cikin idanun shi. Sannan ta sauke idanunta akan lips nashi, wanda suke fitar da wani irin shining, ta ɗaura bakinta akan nashi. She just feels her husband. Shigar da lips ɗinsa ta yi cikin bakinta. Ta shiga kissing nashi, wani irin sexual kissing da ya sa ya je yana neman ya faɗi. Da sauri ya ƙara shigar da ita cikin jikinsa, tare da manna ta da jikin nasa sosai. Janye fuskarta ta yi daga nashi, ta wani nauƙe fuskan a ƙirjin shi, tana ɗan murmushi da ke da small sound. Murmushi yayi ya ce, "You just kiss it, I should be the one to be shy, but you are the one that is shy." Dariya ta yi, ta ɗan bugi ƙirjin shi a shagwabe ta ce, "Stop." Ta faɗi hakan tana sakar masa wani irin amintaccen murmushin da ya ƙayata kyakkyawar fuskarta. Cikin wata iriyar matacciyar murya ta yi amfani da shi wajen faɗin, "Sannu da zuwa, Zumati." Sakale yayi yana kallonta, wani irin azababben feelings nata na taso mishi. Shi ne sautin kawai da ya iya furtawa, Yana janyo ta jikinsa ganin tana ƙoƙarin barin wurin. Bakinsa ya haɗe da nata, yana bata wasu fitinannun kisses ɗin da ya sanya ta lafewa a cikin jikin nashi. Ganin tsayuwar na neman gagaran shi ne ya sanya shi ɗaukar ta cilak yana yin bedroom nashi da ita. Sai bayan komai ya lafa a tsakaninsu, ya dube ta da kasalallun idanunsa cikin sexy emotion voice, ya ce, "Cikinki bai yi maki ciwo ba yau?" Laila da ke lafi a jikin shi, a hankali ta gyaɗa masa kanta. "I love you," ya faɗa mata cikin whisper. "I love you more, Zumati," ta faɗa tana cusa kanta cikin faffaɗan ƙirjinsa da babu komai, sai gashin da ke kwance lub lub, tana fidda wani irin daddaɗan ƙamshi na musamman mai daɗin shaƙa. Ƙara ja musu dube da yana rufewa, kana yana cewa, "At all, I love you most. You know why?" Ya tambaye ta yana shafe cikinta. "Yes." "Really?" Ya tambaye ta bakin shi kan nata. A hankali ta gyaɗa mashi kai, tana ƙara shigewa cikin jikin shi. "What if we kill our first child?" Ya faɗa yana shafa every part of her naked body. Kissing chest ɗin shi ta yi, wani irin masifaffen barci na fusgarta. A hankali lokacin ke tafiya, haka al'amura suka ci gaba da wakana. Wata iriyar kulawa ta musamman Laila ke samu daga wurin uwar mijinta, Hajja Mama, sai shi shakundum ɗin wato Jalal. Soyayyar duniya duk sun bi sun ɗaura akan wannan cikin da ke jikin Laila. Zuwa yanzu cikinta ya shiga watan haihuwarsa, sosai Ummi take kaffa kaffa da ita, sautari ma wani lokacin tare take kwana da ita, duk kuwa uban nacin da Jalal ɗin yake mata, haka za ta fatattake shi. Haka zai yi kwanciyarsa a falonta, sai ta fito ta gan shi kwance a falon, haka ya sanya ta daina riƙe mishi matarsa. Ta ce idan sun ɓallo haihuwarsu ma su suka jiyo. Shi kuwa farin cikin duniya ya ishe shi ko a jikinsa. Tuni zuwa lokacin har an yanke masu man Fadila hukunci na niyyarsu na aikata kisan da suke shirin yi. Sosai hankalin su Nafisa ya tashi, ganin tubalin da suka yi shekara da shekaru suna gina shi, cikin kwana ɗaya da wuni ɗaya an wargaza musu shi na har gaban abada. Ita kuwa dama Mamman Aknan babu ruwanta da rayuwar wani, rayuwarta kawai ta sanya da rayuwar 'ya'yanta. Ita bata da zuciyar cutar da wani, amma kuma sam bata da sakewa a cikin rayuwarta, kuma har kwanan gobe tana nan a yadda take. Domin shi tuwo ba a taɓa canza masa suna, yana nan a matsayin sunansa na tuwo. Sosai alaƙa mai girman gaske sake ƙulluwa tsakanin Aknan da kuma Laila. Sosai momin Aknan ta girgiza, duk da ba kaɗan ba ta riga da ta gama sanin halayen momin Nafisan. Tun mijinsu na raye ta san wace ce Hajiya Hafsa, amma kuma zuciyarta bai taɓa kawo mata za ta iya aikata abin da take ƙoƙarin aikata ma Jalal da mahaifiyarsa da surkuwanta ba. Har sashen Ummi da Hajja Mama ta je ta jajanta musu. Sosai Hajja Mama ta yi ta neman yafiyar momin na daga irin abubuwan da ta ringa mata, tun da mijinta ne ita kuma ɗanta ne Arifullahi mai nasara. Ta ce mata ba komai, dama ai ita rayuwa 'yar haka ce. Kullum Aknan na ƙarƙashin Laila, inda Nafisa ta dawo gaban Ummi da zama, domin ta san ko tana zuzu ba za ta nufi Hajja Mama ba, duba da irin rashin arzikin da take shuka mata. Sam Ummi bata ji komai ba a game da dawowar Nafisan gabanta, sai ma makarantar Islamiyya da ta shigar da ita, inda ta sa tuba na gaskiya na daga irin abubuwan da ta ringa antayawa a can baya. Dama kuma har da rashin ilimin addini da ke damunta, ga kuma shegiyar uwar da suka samu ba ta gari ba. Laila kuwa a hankali take taka kafafunta da suka mata wani irin azabar nauyi, gaba ɗaya haka nan yau ta tashi, ga ta nan ga ta can dai. Amma haka ta ringa daurewa tana danne abin da take ji ɗin. Haka kawai yau ɗin nan ta tsinci kanta da son yin girkin da Ummi ta daɗe da hutar da ita. Tuwon semo ta yi, da miyan ɗanyen kuɓewan nan da ya sha jan namarsa. A hankali ta knocking na door ɗin, Nafisa da ke zaune a falon ta yi saurin tashi tana duba waye. Saurin amsar warmers na hannun Lailan ta yi tana faɗin, "Subhanallah, Anti Laila, me kika yi haka?" Ɗan murmushin yaƙe kawai ta saki, domin daidai lokacin ta ji an damƙi maranta da wani mugun ƙarfi. Da sauri Ummi ta taso, domin kai tsaye ta fahimci akwai abin da Lailan ke dannewa tun safe da ta dubo ta. Saurin kamo hannuwanta ta yi, ita ma tana faɗin, "O, ni yasu, yanzu Laila me na kika yi haka? Baki duba yadda kike ba, kika shiga kicin a yanayin da kike?" Ɗan murmushin ƙarfin hali ta saki, tana cewa, "Babu komai fa Ummi, kawai yau na ji ina son yi muku tuwo ne, na gaji da zama haka nan nima." "Sannunki," shi ne kawai abin da Ummin ta faɗa, tana komawa tana zama. "Amshi na Hajja Mama ki miƙa mata." Ummi ta yi maganar tana tura ɗayan warmers ɗin gaban Nafisa, domin ta san ɗayan na Hajja Mama ne. Sosai Ummi take jin daɗin abin da Lailan ke musu, shi yasa take ƙara gode wa Allah da ya ba ma Jalal ɗinta mace ta gari kamar Lailan. Ƙara jin maganar Hajja Mama ne ya dawo da ita hayyacinta, cike da kururuwa tana tafe tana sakin maganganunta. Bayan Nafisa ta kai mata tuwon take tambayar ta wanda ya yi, ta ce mata Anti Lailan ce.
Bayan ta cike cikinta da lafiyayyen tuwon ne kuma ta yau ɓangaren Ummi. Tana faɗin, "Wannan yarinya ko ‘'yar albarka, haihuwar kirki. Yau dama a hana mai ciki yin ayyuka? A ce wani nan can saboda kada ta wahala? Mu namu iyayen ba haka suka mana ba. Ke ni fa tsaya ki ji da kike ji kike gani. Wallahi tun da surukuwata ta ga ina da ciki take sa ni duk wani ayyukan gidan nan ni ce nan mai yin su. Allah ya ji kan Hajiya Mariya. Wallahi har na haihu ni ke abincin duk 'yan gidan nan. Saboda haka kenan ni ma kike son matata ta maye gurbin duk uban waɗannan abubuwan da kika lissafo?" Haka kowa ya jiyo saukar maganar Jalal ɗin da ke tsaye ya sarƙe hannuwansa akan ƙirjinsa. Yana hararan Hajiya Mama. Ai kuwa ta saki kuka tana cewa, "Wallahi Jalalu, sai Allah ya yi min sakayya da kai akan shiga hakkina da kake. Ban isa na yi magana ba kenan sai ka." Cak ta tsaya da kuka da kuma maganar da take shirin faɗa sakamakon razananniyar ƙarar da suka jiyo Lailan ta saki domin wani irin azababben karta da aka mata a cikinta. A sukwane duk suka yi kanta har da Hajiya Mama da ke kukan gigin tsufarta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Ummi ta faɗa tana yin kan Lailan. Duk ƙoƙarinta na ganin ta tashi Lailan, amma ta gagara hakan. Tamkar wata jaririya haka Jalal ya sure ta a guje yana barin falon baki ɗaya. Kai tsaye inda ya faka motarsa ya nufa. Da wani irin tashin hankali baki ɗaya soldiers nashi suka yo kansa. Wata razananniyar uwar tsawar da ya doka musu ne ya sa su suka yi saurin kamewa daga inda suke. Motar ya buɗe yana shigar da ita ciki. Hajja Mama ta yi saurin faɗawa. Ummi na ƙoƙarin shiga, Jalal da bai ma san da wanzuwarta a wurin ba ne ya ja motar da wani irin mugun gudu. Ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi Ummi ta saki, tana faɗin, "Allah ya kai ku lafiya, ke kuma Ubangiji ya sauke ki lafiya." Juyawa ta yi tana komawa ciki domin ɗauko makullin motarta. Nafisa ce ta yi saurin bin bayanta a gaggauce. Ta ce, "Please Nafi, yi saurin faɗa wa maman Aknan muna Family Hospital." Kai kawai ta ɗaga mata tana yin ɓangaren su Aknan da sauri. Lokacin kuwa Ummi ta ma bar gidan baki ɗaya. A rikici Aknan da ke aiki a cikin laptop nata ta juyo, jin wai antinta an tafi da ita haihuwa. Kafin su yi wani motsi, tuni ita har ta suri makullin motar da ke kusa da ita. Ta fice da sauri tana shiga motar ta matake. Duk kuwa da cewar ba a barin ta tuƙi ita kaɗai, amma haka ta ja motar da mugun gudun masifa ta bar gidan. Kai tsaye inda ta san tana raka antin nata awo ta nufa, wato Shira Hospital Specialist. Sai dai aka ce ba nan suka zo ba, haka ta juya akalar motar ta zuwa Family Hospital nasu. Ganin motocin su Ummi ne ya tabbatar mata cewa nan aka kawo ta. Sai kuma ta ga motar mamanta ma a fake. Dan ɓata fuska ta yi kaɗan tana turo baki, tare da cewa, "Me yasa kika riga ni, Mommy?" Sai kuma ta yi saurin shiga reception ɗin, inda ta ga su Ummin ta tsaitsaye kowa ya zubga uban tagumi. Da sauri ta ƙarasa wajen da Ummin ke zaune. Hannuwan Ummi ta kama tana cewa, "Ummi, ina Anti Lailan? Tana ina? Please, ki faɗa min ɗakin da aka kai ta." Kama hannuwanta ita ma Ummin ta yi, tana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki a nan, antinki tana ɗakin haihuwa, addu'arki kawai take buƙata a wannan lokacin." Ummi ta yi maganar tsananin rauni na bayyanuwa a cikin muryarta. Can kuwa Laila tana can sai faman baƙar wahala take. Idan aka karta mata mararta, ji take tamkar za ta bar duniyar baki ɗaya. Jalal ya kasa zaune ya kasa tsaye, sosai hankalinsa ya tashi, ganin har an idar da sallar magariba bata haihu ba. Hakan ya sa ya yanke shawarar cewa kawai shi dai a mata CS. Ba tare da sanin su Ummi ba ya rattaba hannu akan a mata CS, shi ya gaji da ganin baƙar wuyar da take sha. Haka likitoci suka shirya cikin shigar mata CS. Cikin iko na Ubangiji da ƙudurarsa, suna shiga da ita ɗakin tiyatar, haihuwa ya tashi gadan-gadan. Ba su fi minti 3 da shiga ba ta haihu. Cike da tsananin zallar farin ciki Nurse Indo Ado mai unguwa ta shiga gyaran bebi da maman bebi, inda Dr. Tima ta shiga aikin tayata. A wajen yasar jini an sha fama, don sai da wata Kirista ta ce a barta ta mata koda sau biyu ne. Ai Hajiya Lailanku da ta dubi kafcecen hannun wannan Kiristan, a 383 ta ce ta yarda Indo Ado mai unguwa ta ci gaba da mata. Haka suka shiga ƙyaƙyata mata dariya suna faɗin matsoraciya kawai. Haka ta ƙarasa yashe mata. Aka fito ma da su Ummi kyakkyawar jaririyar ɗanta Abdul Jalal yau a duniya. A take wani irin hawayen farin ciki ya wanke fuskanta. Nan ta shiga godiya wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, Ubangijin al'arshi, domin shi ne ya azurta ɗanta da samun haihuwa bayan shekarun da ya ɗiba ba tare da ya samu ba. Jalal da ke can cikin masallacin hospital yana na filfilin roƙar mata sauƙi ne, ya ji wayarsa ya ɗauki vibrating. Da sauri ya fita yana ɗaukar wayar, ganin sunan Aknan ne ya sanya shi saurin picking. Tana jin ya ɗaga, ta ce, "Yaya, kana ina? Albishirinka, Anti It." Ya datse kiran, yana nufowa cikin reception ɗin cikin tafiyar sassarfa. Fari ɗin towel da ya gani runkume tsam a ƙirjin Hajiya Mama ne ya sanya shi saurin nufar wurin.
Wani irin farin ciki shimfiɗe saman fuskarsa. Yana zuwa ya amshi bebin tare da wani irin manna ta da jikinsa, yana sakin wata iriyar ajiyar zuciya. Soyayyar bebin na ratsa duk wani sashi na cikin jikinsa. Tsam ya kuma matse bebin saman ƙirjinsa. Kiran sallah ya mata a kunnuwanta tare da mata huɗuba, sai dai babu wanda ya san da waye mata huɗubar. Galala Hajiya Mama take kallonsa, ta saki baki da hanci. O ni Fatsimatu, yau na ga ƙarshen zamani. Yanzu Jalalu, dan na ɗauki ‘yarka shine zaka wani ƙwace ta a hannuna? Ka rungume ‘yarka ta fari a gaban uwarka, ga ta nan da matar ubanka? Yo ni dama na daɗe da sanin kai ba kunya ce ta gama isarka ba. Shi kuwa boss ɗin san bai san wainar da Hajiya Mama take toyawa ba, tuni ya yi nisa da barin wurin. Kai tsaye room ɗin da aka kwantar da ita ya nufa. Zuwa wannan lokacin kuwa har likitoci sun gama shirya Laila tsaf, kai baka ce ita ce ta haihu ba. Da sassarfa ya isa gare ta, haɗe ta ita da bebin yana rungume su tsam a kan faffaɗan ƙirjinsa. Sosai yake jin tsananin ƙaunar bebin da maman bebin marar misaltuwa. Cikin tsananin tarin farin cikin da yake a ciki, ya shiga sakin wata sassanyar ajiyar zuciya. Cike da matsanancin farin ciki ya shiga gode wa Ubangijin Rahama da ya albarkace sa da samun baby girl. Haƙiƙa ba zai taɓa mantawa da wannan ranar ba, wacce ta kasance babbar rana a gare shi. In a soft voice ya shiga faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Indeed, God is the one to be thanked at all times and it is the most important thing to all our affairs." Sai kuma ya kuma matse su ita da bebin. Cikin deep sound ya ci gaba da faɗin, "Ke alkhairi ce a cikin rayuwata, Lamiya Vita. Haƙiƙa ke ce cikon farin cikin Jalal Arif. Alhamdulillah, na gode, na gode, na gode da irin tarin farin cikin da kike bani. Ubangiji ya miki albarka, ‘yar albarka ta. Ubangiji ya ci gaba da haskaka min rayuwarki, rayuwata. Allah ya sanya ki a gidan Aljannatul Firdausi ruhi. Kai ne gatana, kai ne ka zama garkuwa a gare ni, ka daina gode min hayati. Duk duniya bana da abin da zan baka wanda zai fanshi tarin alkhairunka a gare ni, sai dai na ce Ilahi ya bar mu da son junanmu kawai." Ta yi maganar tana wani irin ƙara cusa kanta cikin faffaɗan ƙirjinsa. Indo Ado da ke bakin ƙofar shigowar ne ta saki wani irin sassanyar murmushi. Hakika duk wani fata da kuma burinta shine samun miji mai tsananin ƙaunarta. Sosai ta ji matar da mijin sun yi masifar burge ta, hakan ya sa ta fito da iPhone nata daga cikin handbag nata ta shiga ɗaukar su hoto. Kafin ta yi gyarar murya tana cewa, "To Mr. and Mrs. Lovers, you can lend us some of your time to make sure everything is normal again." A tare shi da ita suka ɗago kai tsaye, ta sakar musu murmushi ita ma mai ƙayatarwa, tana jinjina musu kai. "Are you saying that you accepted the part of my life?" Kanta kawai ta gyaɗa mishi tana sakin murmushi again. "Can I have your account number?" "Ba damuwa," ta ce da shi. Nan take ta shiga faɗa mishi, shi kuma yana lodawa a cikin wayar shi. Tana a inda take ta ji alamar shigowar saƙo a cikin wayarta. Saurin fito da wayar nata ta yi, wani irin zazzaro idanu ta yi. Ganin alert har na billions 5. She looked at him in desperate anticipation. "Ka san kuwa mai na gani? 5 bil fa na gani ka yi min transfer." Wani irin murmushi ya saki yana barin ɗakin baki ɗaya ma. Domin shi 5 billions bai ɗauke ta a bakin komai ba, shi yasa talakawa ke fatan tarin alkhairinsa ya sauka a gare su. Idan ya tashi kyautatawa, kyauta ta fitar hayyaci yake yi. Irga mutanen da suka gina kansu su ma ta hanyar arzikinsa abin ai ɓata baki ne. Banda gidajen marayu da tarin asibitocin da yake da su kuwa jaha-jaha, kawai don taimakawa talakawa da marasa ƙarfi. Shi yasa yake samun tarin addu'o'i daga bakunan jama'a daban-daban. Cikin tsananin farin ciki Indo Ado mai unguwa ta je ta rungume Laila, tana mata godiya. Murmushi kawai Laila ke yi, domin ta san kaɗan kenan daga cikin aikin mijinta. Sai washe garin ranar aka sallame su da misalin 9:30 am na safe. Tuni gida har ya cika da 'yan uwa da abokan arziki, haka suka cika gidan tam. Duk kuwa girman gidan tun daga gate na farko har zuwa na biyu da na ƙarshe. Suna zuwa gidan, dama already Hajja Mama ta cika wata katuwar tukunyarta da ruwan wanka. Ko hutawa bata bari Laila ta yi ba, ta ce, "Wanke is ready." Ita ma ta ce bara ta ɗana yaren masu jajayen kunnuwan nan. Ko Jalal ya rage sharri da rashin ganin ta ido da yake mata. Haka Hajja Mama ta wa mai jego wanka abin ta fes, ita kuma Ummi ta ma bebin. Akwati mai sunan akwati sai da Jalal ya ma jaririya 12, uwar bebin ma haka ya mata. Ummi ma akwatuna biyar ta dire musu, na mai jego uku, na bebin biyu. Wasu kayayyakin ma ta tabbata har bebin ta yi shekaru ba za ta gama sanyawa ba. Misalin 11:40 jirgin su Adda Fatsima da Maman Rahama da Hajja Inna Ladiyo suka sauka. Sosai aka musu tarba ta musamman. Kwanan su 2 Maman Rahama da Inna Ladiyo suka koma bisa sharaɗin Baffa, ita kuma Hajja da Rahama sai bayan suna.
Ai kuwa ba kaɗan ba Laila ta ji daɗin hakan. Adda Fatsima kuma ita ce mai zaman 40. Washe garin ranar da su Inna Ladiyo suka koma, Baffa da Umman Laila suka zo. Bisa jajircewan Ummin Jalal da kuma shi kansa Jalal ɗin, da ƙyar tayar da ta zo. Ai kuwa Laila na ganin mahaifiyarta ta faɗa jikinta cikin matsanancin farin ciki da kewarta. Don tsabar farin ciki gaza magana ma ta yi, domin san babu wanda ya sanar mata da zuwan umman nata, kawai sai ganinta ta yi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.